Sa labi. Sa shi daga nan ko? Haka yayi ko? Amma bari mu gani, ba za ta rufe fuska ba. Ai ana ganin ka sosai ko?
Ana gani.
Ba sai nasarar namu ta fito ba a iyale ta.
A za ka iya sa don na yi.
Ina yawan
Wa alaikum salam. Na gaji.
Mutum na ke koya aikin?
Kawai ki bani soyayya.
Tashi ki fita. Kai, ku yi handing over da Kamal, zan je in dawo ne.
Ba a yadda ba, ba za a yi ba.
To wallahi ko zan Muhammad Ino sai ta yadda.
To ba ni ban amince.
Kana ji? Gemu. A to ka kawai ka ban mata aiki na, zan yi da kowane lokaci ko da ko ba zan da bari a yau.
To fita zan yi ƙarfe.
Abin da na gama faɗi yanzu na ce wallahi gantalin ta bai sa ta iya zama a gurin nan ba. Gemu.
Kin san ƙarfe nawa ta zo nan ɗin? Kin san ƙarfe nawa ta zo ma?
Na farko ne ai. Wallahi na farko ne. Gemu. Ku yi handing over da Kamal. Ko in ya dawo ko ba zan yi dawo ba sai gobe. Farm center zan je. Amma dai ban zo tafi ba. A'a.
Manaja.
Face ID na ne ya sauka.
Ya ga kika ce.
Wai 18,000.
Ba komai.
Tun kan tafi gaba na yake faɗuwa.
Normal me a ciki? 18,000, Allah na tuma nawa.
To na Allah gemu ban goma sai kai. Na ma Akwai wanda zan kira ma yanzu.
Ya baki takwas.
Baki shirya riƙe wayar ba kika fara?
Eh?
Eh. Are you set?
Yeah, I'm set.
Nasara amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Ina da policy. To madalla, mita 98.5 FM Nasara Rediyo cikin shirin dandalin matasa. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu da arzikin ƙara kasancewa da ku ta cikin wannan shiri namu mai farin jini na dandalin matasa. Kamar yadda mai sauraro ya riga ya sani, shirin dandalin matasa shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta Nasara Rediyo mai yaɗa shirye-shiryen ta akan mita 98.5 zangon FM ta ware kimanin sa'a guda a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 zuwa 2 na kowace ranar Litinin ɗin domin kawo wannan shiri na dandalin matasa. A cikin wannan shiri na dandalin matasa mukan yi ƙoƙari mu ga mun yi iya iyawar mu ganin shigo da 'yan gwagwarmaya, hukumomi ko in ce ƙungiyoyi na matasa domin mu tattauna batutuwan da suka shafi matasan. Alabashi idan hali yayi za mu buɗe layukan waya daga ƙarshen wannan shiri namu domin mu ji tambaya ko kuma shawarwari akan abubuwan da muka tattauna. A wannan mako kuma cikin wannan gida namu na Nasara Rediyo muna tare da Comrade Sharfaddin Bature, wanda shine bakon da za mu kasance da shi a cikin wannan gida namu na Nasara Rediyo, kuma insha Allah da shi ɗin ne za mu shafe kimanin sa'a guda muna tattauna abubuwan da suka shafi matasa. Idan mai sauraro bai manta ba, ko in ce a cikin wannan suna da muka ji mun ambata muku na Sharfaddin Bature, na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma waɗanda suke raji da kuma dukan ƙirji na ganin cewa an taimaki matasa kuma an fitar da su daga halin da suke ciki. Yana ɗaya daga cikin shugabanni na wannan jam'iyya da ake ƙoƙarin ƙirƙira ta matasa a duniya, ko in ce a Najeriya baki ɗaya. Malam Sharfaddin, barka da shigowa.
To, barkanmu dai Abdul da sauran mutane, barkanmu dai.
Kuma kamar yadda masu sauraro suka sani, sunan nan ba bako ba ne a cikin wannan gida. Ka san jefi jefi wasu abubuwa suka bullo sai aka ce mu nemo ku a ƙoƙarin yadda za a fitar da bakin zaren.
Akan shigo Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To gashi abubuwa sun faru, amma kafin mu je kan wancan maudu'i gadan-gadan, a wancan lokacin da muka tattauna da kai mun yi magana akan wasu matsaloli da suke shafin matasa, musamman ma yadda ake amfani da su wurin jagaliyanci da kuma wasu abubuwa da bai kamata ba. A iya cewa ta sauya zani ko kuma har yanzu dai haƙon matasan bai cimma ruwa ba?
Eh to, ai in ka kalla za ka iya cewa har yanzu haƙan matasa bai cimma ruwa ba. Duba da cewa babban abin da matashi ya fi nema shine ilimi. Kullum muna faɗa cewar ilimi shine ginshiƙin zaman rayuwa. Duk wani ɗan adam in babu ilimi to fanko ne, baka bambance shi da dabba. To in ka kalla yanayin riƙon sakai na kashi da 'yan siyasa suke wa abin da ya shafi ilimi, da kuma yadda shi kansa Malam Bahaushe ya ɗauki sabgar ilimin ba a wani bata muhimmanci ba, za ga cewa matasan gaskiya har yanzu ana nan kusan jiya yau, ba a ce ba a motsawa ba, Amma yanayin motsin bai kai irin yadda ake so a kai ba. Wanda abu na biyu shine yanayin kasuwanci ko kuma aikin yi. Za ga shi ma dai in ka kalla, za ga kan ka samu matashi ɗaya a cikin 10 wanda yake da aikin yi ko kuma yake da wata sana'a kwakwara wadda za a nuna a ce yana sana'a, wannan abu ne da bai fi ka samu mutum biyu a cikin 10 ba. Kaga by average za ka iya cewa gaskiya is very low.
Wato ai iya cewa dai har yanzu dai.
Har yanzu gaskiya, saboda ba ma ɗauko hanyar da muke ganin za a taimaki matasan ba ne ba.
Kullum akan ji ka in kana fafutuka, kullum kakan ɗora gwamnati laifi. Wasu suna ganin kamar akwai son kai a cikin wannan lamarin. Me isa aka fi karkata abubuwan ga gwamnati, ba a ɗora matasa laifi?
To me yasa za ka ɗaura wa matashi bayan ita gwamnati ita ce uwa? Ai mun sha faɗa cewar duk abin da ka ga ya lalace, kamar gida ne, uwa da uba su ne a hagu. Haka al'umma, gwamnati ita ce a hagu. Don me aka yi law enforcement agencies? Don me aka yi hukumomi da kotu da wurare? Duk don saita al'umma ne. Idan ya kasance cewar mutane ake so su yi rayuwar kansu da kansu, to me bambancin wannan da rashin gwamnati ma? Me rayuwar anarchy da ake magana cewar kowa da kansa zai rayu? Amma gwamnati za ta tsara maka hatta da irin ginin gidanka, da yadda za ka tafiyar da iyalinka, da yadda za ka yi addininka da komai. Gwamnati ta ce responsible akan wannan. So kaga kenan duk abin da ya lalace ba laifi ba ne idan mun ce gwamnati ce. Dan duk inda ma aka yi nasara cewa muke gwamnati ce. Yanzu a kalli gwamnatin ƙasashe yanzu irin su Saudiya, za a kalli su Qatar, za a kalli su Rasha, su China, su ina ne, gwamnatin su muke kallo ba 'yan ƙasar ba. Saboda me? Kullum gani muke su suka yi musu aiki, su suka saita su, su suka yi musu abin da suke alfahari da su a halin yanzu. To ba laifi ba ne ga dan gwagwarmaya yana magana gwamnati. Su kansu gwamnatin kafin su hau yanzu lokacin kamfen cewa suke za mu yi muku kaza, za mu saita muku rayuwa, za mu ba ku ilimi, za mu ba ku lafiya, za mu ba ku tsaro, za mu ba ku kaza. To kuma in ya taɓarɓare mun dawo muna cewa ya haka, sai a ce muna ɗora wa gwamnati laifi.
Amma kuma Bahaushe yakan yi wani karin magana, an ce in an bi ta ɓarawo a bi ta bin sawu.
To me aka kawo wa mutanen yanzu? Application zaka ce na aiki na mutum 1000, za ga mutum miliyan sun yi applying. Ba za ka ce mana ba ma son aikin yi ba, mu ba lazy ba, ba laziness yake damun mu ba gaskiya. Sannan ba za ka ce mutanen mu ba sa son ilimi ba. Shekaran jiya waccan ina tahowa, na zo nan, ina tahowa na ga wata yarinya a gadan nan ta Nasarawa, wallahi da kafa ta fito daga makaranta take hawowa gada. Ranar Friday take hawowa gada tana tafiya makaranta. Ƙaramar yarinya ba ta fi shekara 9 zuwa 10 ba. So yanzu irin wannan ka kalle ta ka ce ba ta son karatu? Iyayenta sun iya barinta, sun sai mata kayan makaranta, sun sai mata littattafai, sun ba ta abinci, ta taho ta tafi makaranta. To kaga ba ilimi ne ba mai. Ka je ƙauyuka kaga wasu a motar kara, motocin ɗiban shanu ake rage musu hanya ake kai su makarantun da sun ɗan yi nesa da gidajensu. A haka suke zuwa su yi karatun. Mutanenmu suna son karatu, amma kullum gani muke gwamnati ba ta yin abin da ya dace wajen ilmantar da su ɗin da kuma ba su sauƙaƙaƙƙiyar hanyar da za su samu ilimin. Wannan shine dalilin da ya sa muke ta ɗora laifi akan gwamnati.
To mu ɗauka a ce za mu koma baya a gyara waɗannan abubuwan da ka faɗa kaɗan. Wasu hanyoyi za a bi?
Hanyoyin bai wuce riƙon amana ba da irin yin abin da ake faɗa. Duk sanda za su yi kamfen suna zuwa da tsari, akwai abin da suke kira blueprint. In suka zo suna gaya maka, za ka rantse da Allah daga ran da suka hau kujera wannan matsalar ta ɗan adam ta kau, saboda za su kalle ka su gane asalin me matsalar ka, kuma sun sani. Za su gaya maka kai wani kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza. Da wannan za ka dinga jin cewar ka samu solution, ka samu wanda zai maka abin da ya dace. Amma da an fara ranar farko za ka ga an fara karkacewa, za ka rantse da Allah ina ma wannan littafin, sai kai suna cewa ba a gaya musu sanyi ba. Ku da kuka ce kun gano matsalar kuma za ku iya magance ta, har kuna cewa wane bai iya ba ya kauce ya ba ku wuri, ku ne za ku yi wannan. To kuma sannan an ba ku, kun zo kun kasa. To magana ita ce ba a cire yaudara, a daina yaudarar al'umma. Ni ina ganin kamar me ake cewa mutanen da suna siyasa ne don barin legacy, amma mutanen yanzu suna siyasa ne don tara abin duniya. Kowa so yake a ce shi ne ya mallaki wancan plazar, shi ne ya mallaki wancan gidan gala, shi ne ya mallaki wancan wuri na kasuwanci, shi ne mai kuɗi kaza, shi ne in ya wuce ba wanda ya sai tanka masa. Wannan abin suke sa a ransu, wanda ita kuma asalin siyasa abu ne na gwagwarmaya, ba abu ne na tara dukiya ba. Mu koma shugabanninmu na da, ana magana da su Tafawa Balewa, su Sardauna, su Azikiwe, su Nnamdi Azikiwe, ga su nan su Awolowo, duka kai har su Ɗan Masanin Kano. Suna magana lokacin da aka yi ku ana cewa Tafawa Balewa gidansa na ƙasa ne. Ana cewa Sardauna bashi ake bin sa a bankinsa, yana premier na Arewa amma ana bin sa bashi. Shi Ɗan Masanin Kano yana cewa lokacin da yana minista Na man fetur fa da wutar lantarki duka a haɗe lokacin suke. Amma ya ce iyalansa da zai sako su ya kawo su Kano a jirgin ƙasa, ba fa na sama ba, ba shi da kuɗin da zai kawo su, sai da ya ci bashi.
To ina kuɗin yake?
Saboda mai kullun su albashinsu hidimar gida da hidimar al'umma suke, ba kuma sa cin na dukiyar gwamnati. Dukiyar al'umma ba ita ce a gabansu ba. A haka kuma suka yi aikin da har yanzu su ɗin ne dai, duk abin da ka kalla su suka gino. In ka ga na yanzu nan, sai dai renovation ko wani ɗan aiki na can waje-waje wanda ba shine matsala al'umma ba. Amma duk tituna, wasu manyan asibitittuka, wasu ofisoshi, wasu hukuma, hukuma kaza, hukuma kaza, duk su sai kirkire ta. Saboda me? Sun ba da lokacinsu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da komai nasu wajen gina al'ummar, kuma sun yi iya ƙoƙarinsu har lokacin sai tafi. Amma na yanzu fa, za ka ɗauki aikin mutum ɗaya na wancan lokacin, yanzu ka zo ka haɗa 'yan siyasan mu kamar guda 20, wallahi ba za su iya wannan aikin ba. Sai dai raraki. Saboda na gaya maka, ana shiga abin ne ba aƙida. Kowa gani yake in ya je haɗa kasuwancinsa, ya yi kasuwa, ya kwari, ya yi crypto, ya kaza, ya haɗo kuɗaɗe, kawai sai ya zo ya ce siyasa zai. Yanzu shi ma yana so ya shiga cikin decision making committee, ko yana so ya shiga cikin lawmakers, shi ma a dama da shi. Daga kuɗi sai siyasa. Za a ga 'yan kasuwa sun ɗauki harkar siyasa wani kamar step ne ahead, da in ka gama kuɗi a kasuwanci kawai sai ka faɗa siyasa, ka raba mutane atamfa da taliya, ka samu ofishin. A 100% na capacity na wannan office din, ba ka iya samun su sun yi using only 5% na wannan office din. Za a ga gwamna yana aikin chairman ko aikin kansila ma, saboda shi iya tunaninsa kenan. Saboda ofishin yana buƙatar wani sophistication ne na ƙwaƙwalwa, wanda za ka ce mutum ne wannan da aka san cewar ya san me gwamnati, ya san me haƙƙin al'umma, ya san me kishi, ya san me gwagwarmaya. A san da wayancan na gaya maka suka yi, ba wanda yake ƙoƙarin ya mallaka wa kansa wani abin duniya. Ni na je Tafawa Balewa Tomb, na ga gadon da yake kwanciya, na ga irin kayan da yake sa, na ga abubuwa. Yanzu in ka zo ka ce wa ɗan siyasan ma'ana ya fara irin wannan tunanin, cewa zai ma baka da hankali.
To amma ana kallon, Sharfa, wayannan mutanen da kake magana, kamar su 'yan siyasar da suke kasan suke amfani da matasan, kamar yaran wayancan ba su zauna sun karɓi karatun daidai ba ne ba, ko kuma a'a, ana musu karatun ne suna wargajewa, ai kamar gado ne.
To in gado ne, to ba su gada ba gaskiya.
To ina suka ji?
Dan ba mu gani ba.
To ina suka je?
Ba mu gani ba. Akwai kuma yaran yanzu, misali a irin manya-manyan yaran su Tafawa Balewa, manya-manyan yaran su Malam Aminu Kano, manya-manyan yaran su Sardauna, su wane ne zaka nuna ka ce wannan clear yaransa ne a cikin wannan mukaman na gwamnati na yanzu? Ko 'ya'yansu ma ba a magana su. Yanzu ka taɓa jin kujerar da yaran Tafawa Balewa ya fito nema, ko ɗan Sardauna, ko ɗan Aminu Kano? Ba ka ji, ba ka jin ire-iren su. Saboda me? An yi ƙoƙari an yi wa mutane ritaya to the extent aka kawo wasu mutane na daban wanda su ba wancan layin suka ɗauka ba, sun ɗauki wani layi. To dole al'umma ta gurɓace. Wanda da za a samu irin waɗanda suke da wannan kishin, har yanzu akwai su, we believe akwai su, suna nan da yawa da suke ɗaukar wayannan legacy. Na sha ganin mutane za ga a jikin wayarsu ma ko a daidaita sahun su kaga sun sa hoton Aminu Kano ko Tafawa. Wannan yana nuna maka cewar suna da wani kishi, suna da san cewar da ma su ne za su yi irin na wannan.
Suna kishin abubuwa.
Amma za a ga mutum kwata-kwata bai san ma layin siyasa ba, kawai kuɗi gare shi, opportunity ne, sai ya ga ya faɗa. Dole a dinga samun irin wayannan matsaloli.
To mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, tun da mun yi kamar sharar fage ne na wasu abubuwa da muke ganin su ma sun shafi matasan. Katsam sai aka ga Sharfa ya ɗauko wata jam'iyya wanda ake tunanin kamar iya matasa zalla za a yi ta, kuma wannan jam'iyyar a yanda wasu suke kalla kamar ta ci karo da tsarin wayannan jam'iyyun. Me yasa ka yi wannan tunani?
To, wannan dalilan da muka bayyana maka yasa muka ga in dai fa gyaran muke so da gaske, ba so muke mu ta zo a gidajen rediyo, talabijin da social media muna surutai, muna ta ɗaga banner da placards, muna cewa a yi kaza, a yi kaza ba. Shi gyara in kana so ka yi, sai ka je inda ake gyara. Wasu ma daga cikin 'yan siyasar Najeriya na cewa wai dan kana dan majalisa ko sanata ma baka isa ka canza komai ba. But amma dai mun yarda da cewar ko ina ma mataki ne. Dole ne sai an shiga siyasa. Matasa su suka san wannan rayuwar ta yanzu. Al'umma kullum canjawa take, society yana canjawa. Irin abin da yaron ka ya tashi da shi a rayuwa, kai ba shi ka tashi ka gani ba. Daidan ka ma ba shine daidansa ba. Ƙoƙari ake a fahimci juna. Rayuwa tana canjawa, akwai mode of science da technology da abubuwa. Yanzu ana magana digital economy, digital currency, cyber crime, cyber security, cyber kaza. Ga abubuwa nan da suke buƙatar expertise ne da matasa ake buƙata a ce su suke aikin. To amma a tsarin nan za ga na da wayancan da na gaya maka duk sun yi wa Najeriya wannan, duk matasan ne su ma. Amma yanzu sai aka koma ɗebo retired mutane da za ga mutum ya tsufa, ba lafiya, babu Ƙarfin jini, tunani ma na ƙarfin ƙwaƙwalwa ma babu, sai a ce shi za a ba wa ƙasar da wayancan sun yi ruling ɗinta tana 40 million population ko 50 million population, yanzu ta zama miliyan 200 da wani abu. Kuma an ɗauko tsoho ko wanda gaba ɗaya ma bai san ina duniyar ta dosa ba. Ordinary waya in ka ba wani ka ce maka operating, ba zai maka ba, ballantana a je ga computer. Bare ka je wani critical situation, abin da ya shafi currency na ƙasa ko wani digital economy na ƙasa ko abin da ya shafi cryptocurrency ko abin da ya shafi solar system da ake so decision making, part of decision making ya zama yana daga ciki. In baya ciki, at least ya ware maka mutanen da zai ba wa wa'annan ministries din da za su zama responsible for wannan aikin. To bai ma san mutanen ba, saboda duk team ɗinsa da ya taso da su older generation ne, sai riga da sun tsufa, irin tunaninsa suke da shi kuma su ya sani.
Amma kamar ana kallon su suka san ƙasar a haka, ya kamata a ce su
Sanin ƙasa daban, yi wa aikin ƙasa daban, yi wa ƙasa aiki daban. Yanzu bari in baka misali da wanda yake zaune a ofis, soja ne, ya wata 3, da sojan da ya tafi Maiduguri cikin Bama ya je yaƙi na wata 3. Idan za a ɗauki reality, wa ake buƙata a ji shawararsa? Waye ya san wannan halin da wannan wurin yake ciki, na ofis ko kuma wanda yake cikin reality? Ai duk theory da ka sani daga reality aka rubuta shi. From realistic view ne ake zama a ce rana kaza ga watan kaza abu kaza ya faru, ga yadda muka tsallake shi, ga yadda muka yi nasara, sai a rubuta wa 'yan baya su koya. So in har kullum zaka ce abun baya zaka dinga koya, ba za ka yi amfani da na yanzu ba, ba za ka samu nasara ba. Kamata ya a ce ana kallon zamani, wanda ya san aikin. Yanzu yaron ka, kai baka san digital economy ba, baka san digital currency ba, yaron ka ya je ya san wannan, ya sani a zamanance, ya zo yana gaya ma baba yanzu ga yadda duniya take ciki, ga halin da ake ciki. In ka ce za ka yi kazan nan, wannan policy din na IMF ko na World Bank zai sa kuɗin mu ya faɗi, kar kai kaza. Ka ce mai kai baka san komai ba, mu lokacin mu kaza aka yi, ka je kai applying wannan policy din, kuma ƙarshe a tattalin arzikin ƙasa ya ruguje, an zo ana ta shan wahala, kuma ka ce yaron nan ba zai baka shawara ba, sai a shekara 4 ba ɗauki shawararsa ba. Shi yasa muka ga mafita ɗaya ce, wanda ya sani ya zo ya aikin, ba sai mun jira mun zauna jiran cewar a ba mu dama ko a ba mu, dan ba za a taɓa bayarwa ba. In ma za a baka damar, sai an tabbatar inda baka da amfani. Shi ne na ce maka bai wuce a baka mukamin SA a federal government ko a state government ko a local government. Amma kai da za ka yi aikin, me zai hana? Al'umma suna buƙatar ka. Me zai hana ka fito ka nuna wa mutane irin capacity ka, irin baiwar da Allah ya maka, al'umma su fahimce ka? Jam'iyyun nan ga su nan, demokradiyya ake wa, mulkin soja ake komo na ke wari ce sai an haife ka a cikin gidan masarauta za ka yi. Abu ne na kowa da kowa. Kowa yana da yancin ya zama dan siyasa kuma ya mutanensa hidima. Al'umma suna da yancin su zaɓo nasu. Za ka je unguwanni ka ga mutum shi kaɗai yana iya gyara boreholes, yana iya gyara slabs na kwatoci, yana iya taimakawa mutane kuɗin WAEC, NECO, yana ƙoƙarinsa wajen gina wannan al'ummar. Amma za ga kullum wannan al'ummar da ya busy suna kallon wasu 'yan siyasa mara amfani a unguwar, maimakon ya zama irin wayannan suke kawowa su zo su ba su position. Mutumin da ya ɗauki kuɗinsa ya taimaka maka, kana ganin an ba shi amana naka zai ci?
To amma Sharfa, in ka kalli irin rayuwar da ake ciki, musamman masu matasan, za ka ga faɗan da ba matashi ne. Jagaliya ta siyasa matashi ne, kwaci matashi ne, duk irin wayannan abubuwan cece kuce, rigima rigima na social media matashi ne. Ana ganin kamar wai ba a yi hankalin ba, ko ce kuruciya tana kan matasan, har a ga an yi tunanin a ɗauko wancan tsarin da kuke ƙoƙarin ku tusa matasan.
Kai yanzu ba matashin ba ne?
Matashi ne.
Jagaliya kake? Faɗan dawa kake yi?
Ina magana ne in generalization.
A'a, ai ba za ka yi generalizing al'umma ba. Abin da muke faɗa shine out of 200 and kusan 60 million population na kudu da arewa, ba za ka ce ka rasa matashin da yake ya san me yake ba, ko matasan da suke sun san me suke. A kowane area da ka sani, wallahi akwai su mutanen da Allah ya baiwa wanda suka yi ilimi, suka san me suke, kuma za su riƙe ƙasar yadda ya kamata. Amma na gaya maka, a wannan tsarin ba za a ba su dama ba.
To amma me isa ake amfani da wancan kalmar ta majority carry the vote?
Su waye majority?
Matasan ne a majority, kuma wannan implication din da nake faɗa maka, matasa sun fi yawa a ciki.
Har yanzu 'yan daba idan suka fi mutanen kirki yawa, Najeriya ma ba za ta zama ba, ba za ta zaune ba. Mutanen kirki sun fi wa'annan lalatattun yawa. Abin da ya shafi siyasa ne kawai aka mai da mu 'yan dangwale, masu kare ƙuri'u, 'yan sanda, DSS, customs, masu yi wa 'yan siyasa hidima. Ba ma kallon kanmu a matsayin aikin mu ne za mu yi shi, wanda tunanin da muke so mu canja kenan. In dai ka yadda za ka iya kuma kana da abin da za ka ba al'ummar ka, me zai zaunar da kai kana jiran sai wani ya zo ya ce zo kai? Tashi ka nuna al'umma irin gudunmawar da za ka iya bayarwa. Mu kuma da sunan jam'iyyarmu, da sunan tafiyar mu, za mu haska wa al'umma kai, ka je kai musu hidima. Ni dan Kano ne, ba ne zan zaɓa wa na Bauchi ko na Katsina ko na Gombe ba, amma criteria muka bayar da manufa.
Cewar wannan layin da muke kai, na yadda ka yadda baya mana. Mun gwada duk wanda za mu gwada. Duk ɗan siyasar da ka kawo ma tenuwarsa shekara 4 ce, ya ƙara 4, shekara 8. To bayan shi sai me? Dole ne ya zama to muna da tsari na shekara 50, 60, 100, har na 'ya'yanmu da jikokinmu. Wannan tafiyar muna so mu plan ɗin da aka gino, za mu gina blueprint ɗin rayuwarmu gaba ɗaya. Ko da mun tafi ma akwai wanda za mu yi training. Yanzu kamar abin da China suke, makaranta suke guda ta shugabanci, wadda za a yi training ɗin shugaba, a sa masa kishin ƙasa, a sa masa san al'ummarsa, a sa masa ilimi na sanin tattalin arziki da duk abin da ya shafi al'adunsu. Abin da suke yi kenan. To mu ma at least a samu wani layi da za a ce shugabancin yana da wani tsari na wasu irin mutane. Ba za ka ce duk ɗan kasuwa ya zo ya shugabanci ba, duk malamin makaranta ya zo ya shugabanci. Bari ya zama dole ne a samar da wannan layin, wanda shine asalin wannan tsarin. Idan ka ce matasa suna jagaliya, mun yadda, saboda mai laifin 'yan siyasa ne, su suke mai da su 'yan jagaliya. Yanzu za a zo ana neman 'yan daba unguwa, 'yan sanda su ce ba su ga kowa ba, amma ran da 'yan siyasa suka tashi neman 'yan daba, in suna neman dubu sun san ina suke.
To ɓuya suke yi?
Ba ɓuya suke ba, yama yaran su ne, sun san ina suke zuwa su ɗebo su. Makamai, in kana yawo yaƙi da makamai, sun san ina za su ba su. In ma harkar ƙwaya ce, sun san ina za su nemo su ba su. To suna amfani da su ne. Saboda haka ya zama wajibi, responsibility ka ne da nawa, mu bari, mu daina bari ana amfani nan da su, mu nuna musu hanya.
Sharba, a daidai wannan gabar ka san akwai lauje cikin naɗi. Kusan kalubalantar ƙasa kuke da kuma su shugabanni na cewa duk su ne ummul aba'isin jefa matasa a wannan. Daga cikin cutar da aka sa matasa akwai son kuɗi da kuma kwaɗayi na abin duniya. Ta yaya za ku cire wannan? Tunda magana kuke ta za ku kawo aƙida. Ita aƙida sai ka samu wajen kaso 90% na waɗanda ba kuɗi ne a gabansu ba, aƙida ce. Kuna da wannan matasan a ƙasa ko kuma kun shirya shiga wannan rigima?
To ita gwamnati ina take samun kuɗi?
To ai tambayi gwamnati ka ce.
Shine na ce maka ai wato tsari ne babu. Haraji kaɗai da gwamnati ke karɓa a hannun matasa, suwa suke aikin gwamnati, suwa suke kasuwanci, suwa suke ayyuka, kai ko wayan nan da ake dannawa ke dan cire wannan VAT ɗin, suwaye suke da ita? Duka matasa ne. A ita gwamnati in ka kalla ɓangaren taxation solely ta yi dependent ne akan matasa. Ba za ka ce matashi bai da kuɗi ba, amma shi ɗan adam, ko kai ne yanzu aka zo aka baka tiriliyan 1, in ba wani ya zo ya maka tsarin cewar wani ga business ɗin fa da ya kamata ka yi, ka sa kaza a nan, ka aje kaza a banki, ka yi kaza ba, wataƙila sai kuɗin su zama wastage. To abin da muke faɗa shine matashi zai iya wa kansa abin da zai amfane shi. Shugabannin ƙasa nawa muka zo muka tara wa kuɗaɗe? Yanzu kamar shugaban ƙasar da ya sauka, ba matasa suka dinga tara masa kuɗi ba? To idan har yanzu za su yi wa kansu da kansu wannan, ya zamanto ba wai wani ne kuka ɗauko ba, a cikin anguwarku ne kuka yi recognizing mutumin kirki, kuka zo kuka ce ku za ku yi funding ɗinsa, ku za ku yi masa komai, kuna da ƙa'idoji da ajanda, kuna da matsaloli na kaza da kaza, za mu tura ka ne majalisa, ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata, don ka je kai mana wannan abu. Don kun sa kuɗin ku ba laifi ba ne ba. Matasa suna da kuɗi. Naira 500 500 in suka tara account, aka ce mutum miliyan 20 sun tara wannan kuɗin, wallahi duk campaign ɗin da za ka yi ta isa. Me suke da taliyar idan an ba su? Ta rana ɗaya ce fa. Me suke yi da atamfofin idan an ba su? Wata 2 ne, wata 3 ta taso shi. Irin wannan atamfar da 'yan siyasa suke bayarwa sai sun tabbatar mara kyau da me. To abu ne na ai guiding ɗinsu, amma suna da kuɗin da za su yi funding ɗin tafiyarsu. To yanzu da suka zauna haka kawai, nawa ake asara a kan litan mai kaɗai? Nawa kake asara a rana? In ka sha lita 10 fa, a farashin da da na yanzu, ka yi asara kusan 2,000. To wannan 2,000 da za a tara ta, a ce so ɗaya ka ba da ita don tafiyar matasa, ya isa a ce kun riƙe wannan movement ɗin naku, kun yi duk abin da ya kamata. Nawa ake buƙata? Ba wanda zai wannan abin don kuɗi. So muke mu ceci ƙasar mu, mu bar legacy ɗin da wasu ba sa, they are not even ready, ba ma sa so su bari ne, dan da suna so ba za su ɗauko wannan hanyar ba. Wannan ita ce manufar.
To mu kalli abin da ake tunanin kamar wannan abin naku da kuka kirkiro wannan jam'iyyar kamar ta yi wuri ko sharfaɗi a sharfa ina sharfaɗi kamar yayi wuri. Ana ganin kamar duk wata jam'iyya da ake ƙoƙarin yinta akwai matakan yinta. Na farko akan yi forum ko kuma a ce an yi ƙungiyoyi wanda za a fara wayar da kan al'umma. An bi wayannan matakan?
A yanzu in ka tambaye ni ma, mu ba ma mu zo nan ba. Ai mu ma mun san akwai matakai.
To a ina kuke?
Wato Najeriya ta yi faɗin da zaka ce wai a kwana 3 ko sati 1 ko kwana 10 ko wata 1 wai ka gama bincike a kanta, ka gano duk abin da yake damunta, har ka kawo solution. Matsalolin da wayancan jam'iyyun suka samu, mu ba ma so mu same su. Mun taɓa yin wata ziyara, muka je gidan wani dattijo. Mu muna ganin ma mun koma ƙasa, amma da ya min wani lissafi sai na gano cewa ma mun yi tsallake. Dole haka muka ƙara komawa baya, saboda maganar da yake mu ba ma mu recognizing kanmu ba, mu identifying kanmu ma Su waye mu ba kafin a je gama me muke so mu cimma. To irin wayannan abubuwan su muka sa a gaba yanzu. Na farko dai muna ta ƙoƙarin fahimtar da mutane a social media da wurare kan cewar ga manufarmu. Amma manufar sai mun mata kamar foundation ɗin da duk wanda ya kalle ta zai san cewar wannan abun ba abun wasa ba ne ba, kuma ba zai ma yi tunanin wai yara ne suka yi wannan ba. Yadda suke kallon mu yara yara, ba su san baiwar da Allah ya mana ba. To daga lokacin za su fahimci cewar wayannan yaran suna da baiwa. Jihohi 36 da muke da su a Najeriya, su muke so kowacce mu je mu yi research, deep research, mu gano matsalolin jihohin nan. Me yake kawo faɗan ɓangaranci? Me yake kawo faɗan addinai? Me yake kawo faɗa tsakanin mutane a ce wayannan Kirista ne, wannan Musulmi? Me yake kawo irin wannan? Me yasa, me ye matsalar jihar Kano? Matsalar jihar Kano ba ita ce matsalar jihar Jigawa ba, ba ita ce ta Zamfara ba. Yanzu in ka ce jihar Kano kai jam'iyyar ka faɗa akan insecurity za ka yi, wataƙila jihar Kano da Jigawa ba sa buƙata wani, amma Zamfara da Katsina suna da buƙata. To za ka yi manifestations ne wanda kowa zai ji cewar wannan abun akwai matsalarsa a ciki. Kuma za ka yi guiding kowace jiha based on wani manifestation ɗin. Saboda asalin demokradiyya dama jam'iyya ita ce take da manifestation, take ɗora ɗan takara a kai. Amma in Nigerian context, ɗan takara, gwamnoni da sauran masu mukamai a cikin siyasa su suke riƙe da jam'iyyun ma suke faɗa yadda za yi. Amma manta, wallahi ina rantse maka in ka ɗauko wani ɗan siyasar a jam'iyyar ya ce zaɓe, in ka ce masa meye ma ƙudurin wannan jam'iyyar, wallahi bai sani ba. Da kai ya shigo kawai shi ya sai katin membership, ya je ya sai form, ya biya delegate kuɗin taka, me ake cewa primary election, ya ci zaɓe. Wallahi bai ma san akan wani ƙuduri wannan jam'iyyar take tafiya ba. Wallahi ba zai gaya ma ba. Ina gaya maka more than 80% ɗinsu ba wai abu ne na shaci faɗi ba. Ka kira su ka ce jam'iyyar da kake ta PDP ko ta APC, akan wani ƙuduri aka gina wannan jam'iyyar, wani aiki ne kuke so ku yi, wani abu kuke so ku cimma a wannan jam'iyyar, wallahi ba za su gaya ma ba. To so muke mu canza wannan tsarin. Abin yana da yawa. Shi yasa masu ganin wai mun ɗauko aiki, mu ma mun san mun ɗauko aikin. Amma dai abin da muke cewa da sannu sannu, sannu sannu ba ta hana zuwa, za mu je. Ba mu ɗauki wannan abin wai mu mora wa kanmu da kanmu ba. Mun yadda da cewa da kakanninmu sun tsaya sun gina, wataƙila da mu muke mora yanzu. Iyayenmu sun zo sun sha wahala, mu ma yanzu muna kan shan wahala. In ba mu tsaya mun yi ginin da wasunmu za su zo su mora ba, to ƙasar nan da shekara miliyan ma haka za a zo a tashe ta, a ganta a lalace, sai dai a ta kukan wacce ƙasa kaza, wacce ƙasa kaza mun samu yancin kai, wacce ƙasa kaza tare muka yi. Abin haushi ka ga su India, su Dubai ɗin nan, su yaushe suka tashi, har su Qatar ɗin nan ma ka je kai Saudi Arabia. Iyayenmu sun je Saudi Arabia lokacin kusa da Ka'aba duk ƙasa ne, za ka ga ƙasa suke zaune a kai. Amma yau ka je ka kalla, in ka je shekara ɗaya ka koma zai wahala ka gane wurin da ka sauka, saboda an yi tsare-tsare kullum, cranes ne na gini, na development, na canza fasali. Yanzu kana ganin wannan Vision 2030 ɗin da suka ɗauko, layi guda sun ɗebi 40% na population, za a yi musu wurinsu daban, daga baya ƙara ɗaukar wasu a ƙare musu wurinsu daban. Kowa yana ci gaba. Amma muka ga gwamna zai shekara 8 unguwarsa inda mota ba ta wucewa nan zai zo ya ƙara aje motarsa, sai ya tattaka da kafa zai shiga. Ba wani development. Kwata ba ta gyaru ba, wata rijiya da ya santa tun suna yara suke ɗiba ruwa, haka zai gama gwamna ya dawo wannan unguwar ya gaida babarsa ko ya gaida yan uwansa da aka tashi, ko an yi rasuwa akwai wayanda ya dan bari a nan, zai zo ya gaishe su. Yadda ya san unguwarsa haka zai bata. Wasu suna gyara wuri a shekara ɗaya, shi ya shekara 8 a matsayinsa na lawmaker, a matsayinsa na shugaba 001 a wannan jihar, amma bai gyara unguwarsa ba. To ya wace unguwa kake so ya gyara? To irin wannan tsarin muke so mu ɗauka, wanda mu ma mun san irin aikin, amma bi iznillahi kuma muna tare da matasan da za ka yi mamakin ganin ire-irensu a cikin tafiyar. Yadda suka zauna suka ce za su ba da kansu da dukiyarsu da kuɗinsu, duk abin da za a yi za su yi, kuma dan ganin ba wai sun mora wa kansu ba, dan sun fuskanci cewar in ba mu tsaya mun yi ba fa, to ba fa za a yi wannan abun ba. Wannan shine game da shirye-shiryenmu gaskiya.
Mita 98.5 zangon FM cikin shirin Dandalin Matasa muke tare da Comrade Sharfuddin Bature, guda daga ciki ko in ce jagorori a cikin wancan ƙungiya ta jam'iyyar matasa da ake ƙoƙarin za a kafa a ƙasa baki ɗaya. Abdullahi Abubakar sunana. Za mu je hutun rabin lokaci daga nan mita 98.5 zangon FM. Mu karɓi wannan waƙa albashi, idan muka dawo za mu ɗora ta cikin wannan shiri.
Na?
Dan nake lokacin ma kamar ba zai ishe mu ba.
Lokaci gaskiya. Amma ba wani awa ba ne?
Wani awa ne. To yanzu ba muka yi rabi.
Ni sai na ga an mun yi sauri ai. An manci minti 30 yanzu?
Wallahi.
An tashi ne?
Mun je hutun rabin lokaci.
Ok, an je shan ruwa? Ya gajiya, malam?
Ko gafar.
Ya a yaron ka Ya yau?
Ya gari? A'a, wane ne?
Wala yaron ka ni da ga mota kamar mota ka ba fara bace dama.
Ba fara bace.
Exactly wannan amma fara?
Golden color ce da.
Ok, tuntuni dama?
Tuntuni.
Gaskiya ne. Ban saurara ba, na sauka wallahi ina so in sallami wannan gayan da muke tare da shi. Sai yanzu muka gama da shi.
Okay.
Wallahi abubuwa suna ta nisa. Akwai wata mata jiya na ganta, ka ganta, it's like kamar Ariola ce amma ba musulma ba ce. Na ga ta kafe hotonka tana magana abin da ka ɗauko tafiya ce mai kyau kaza kaza, amma the case is that Najeriya ba ta Hausawa ce ko musulmai ba, dan yana daga cikin matsalolin da aka samu a tafiyar waɗannan dattawan da suke ware ƙabilanci.
Da suka ƙoƙarin raba, addini da
Don haka ta ce ya bata ganka da wani daga kudu ko kuma wanda yake Kristan ba.
Bata sani ba ne ba. Ai jakadan nasu Eh, jakadan nasu ma gaba ɗaya suna muna tare.
Eh, but na sani daman normally. Wa kenan na?
Kuma na su Kristocin irin Hausa na arewa.
Na gane.
Na kuɗin ma ana tare da su, ba ma na arewa ba. Ya za ka fara wannan faɗan ka ce arewa za ka yi shi?
Ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi wallahi. Amma abubuwa suna nisa wallahi, abubuwa suna tafiya sosai.
Insha Allah. Kamar ni ma na ga bidiyon nata, ai wani ya mai share, na ce ai su ba su san wasu plans ɗin.
Eh, tukunna dai za a ga yaya target ɗin yake. Ba zai yi once a ce komai za a fito da shi kowa zai gani ba.
Ba za ka iya ba.
Gaskiya ne. Bari in je in sallah, mun sallah ba.
Waɗansu ko sace-sace manyan mu ne manyan fara.
Duk waƙa ba, duk abin da za a yi kaga an yi waƙa, an yi karatun, an yi wa'azin, an yi protest din, an yi komai.
Wallahi ba
Duk abin da za a yi wa 'yan siyasa nan an musu, wallahi ba sa Ba yajin aikin da ba yi ba.
Yajin aiki dai ba a duniya. A wannan fi yajin aiki ma darbejiya ake bugawa.
Za ka sha mamaki.
Wallahi duk abin da za a yi an yi.
Kawai kallon talaka wani kallon rabin ido suke musu.
Kana ji fa, shugaban ƙasa fa ya ce an zage shi a Twitter, ya ce ya kulle account ɗin. Me kuke faɗa ma bai sani ba, kuma shine only official account ɗinsa fa. Ba ma ya jin me kuke saboda wai an zage shi, kuma ya gaya wa 'yan Najeriya kuma suka zaɓe shi a haka.
Ina da wani point da ka kai ga ɗaukowa ba, ina so in gaya ma shi. A hankali kana bibiyar 'ya'yan manyan 'yan siyasa nan ka sha mamaki. Bibiyar su a platform tsari. Za ka ga yadda suke wada suke jin daɗin La ilaha illallah.
Luxurious life ba. Ba ma wai 'ya'yansu wanda aka ba wasu mukamai ma a jikin gwamnatin ma abin da suke. Ai an raina.
Za ka koma?
To madalla, mita 98.5 zangon FM Nasara Rediyo ke magana da ke gini mai lamba 12 C kan titin Murtala Muhammad da ke unguwar Wambai cikin shirin Dandalin Matasa. Abdullahi Abdullah Bakar sunana, muna tare da Sharfaddin Bature kuma da shi muke tattauna cikin wannan shiri. Ma Sharfa, barkanmu da dawowa.
To, barkan da
Mu koma kan wata tambaya da muka ajiye ta amma na za mu yi ta. Akwai batu da kuke kamar irin za a iya cewa abu ya kai nisa, shiri ya kai nisa. Amma wasu suna kallon me zai hana wannan batu da kuka ɗauko gagarumi a koma cikin wayancan jam'iyyu, ku shiga cikinsu, ku zauna da su, ku gaya musu manufofinku da kuma a gudu tare a tsira tare. Ba za a yi hakan ba?
Na gaya ma mutanen da su kansu ba fa su suka yi jam'iyyun ba. Yawancinsu 'yan takara ne. Yanzu kamar PDP idan ka ɗauke ta, shekara 26 fa da kafa ta. Idan ka ɗauki APC kanta, yanzu magana ke ta shekara 11. Asalin wayanda suka zauna suka yi, wasu duk sun fita ma sun bar jam'iyyar sun koma wasu fati din, wasu kuma sun daina siyasa sun haƙura. Ai ba maganar wai ka ɗauki abin da ka tabbatar ka kalle shi ya yi lalacewa da gyara shi ma ba zai yiwu ba. Tunda akwai sauran wurare, me zai hana a gina sabo? Kamar gida ne a ce an gina shi babu ɗakin ka, sannan an kulle an ƙi a barka ka shiga, kuma kai ne mai bulo, kai ne mai siminti, kai kai wannan gidan ma hasali da kai aka gina shi, amma ba a yi komai na rayuwarka ba. Ga fili, ga kuɗi kana da shi, ga ruwa, ga siminti. Ina ga option ɗinka bai wuce a ce kai ma ka je wannan sabon filin ka gina gida daidai da fahimtar ka, daidai naka, ka gina ka kawo wa rayuwarka sauƙi ba. Maimakon ka zauna kai ta knocking kana a buɗe ma, ko an buɗe ma aka ce baka da ɗaki, magana ke ta ka jira to a matsar da ɗaki ka koma ɗakin wane wanda ba naka ba ne ba, ba lallai ka zama comfortable ba, ko kuma ka tsaya a rushe nan a gina can, duk wannan wahala ce. Me zai hana tun da kana da capacity din? Abin da muke ta ga mutane shine demokradiyya ce. Jam'iyyun nan ba wani abu ba ne ba, ba wani big deal ba ne ba. Abu ne da za ka yi cikin wata 1, wata 2, wata 3 ka gama. Me zai hana a ce Ka tsaya kai ma ka gina taka da manufofinka da ajandarka da su waye za su tsaya maka. Ku tsaya ku gina abin da za ku ɗauki shi da gaske, in dai ba wai wasa za mu yi ba. Saboda na sha gaya maka, mu kama akwai matakan da in ba mu ɗauka ba, ba za mu koma gidan jiya. Wataƙila shekara ɗaya, biyu a fara helin, jam'iyyar matasa, jam'iyyar matasa. Amma in muka ɗebo bara gurbin mutane ko ba manufa ko kuma an yi abu na gaggawa ko kuma na son zuciya, wallahi za a dawo zagin da ake mana ma gara wa'ancan. Ba PDP aka dinga zagi ba, yanzu cewa ake gara ita da APC. Haka mutane suke faɗa. Yanzu an dawo gara wannan, to mu ma in muka koma za a dinga gara APC. Duk irin abin da ake yana saboda me? Tsari ake na fenti da renovation, ba a tsayawa a ƙara duba me asalin matsalar, daga ina ta taso, ballantana ma a yi maganin da za a ce eh, wannan an ɗauki magani. Kowa magana yake ta faɗa akan me zai samu, wace kujera ce zai samu. In ka ga mutum ya ce a yi jam'iyya, a yi jam'iyya, magana yake ta okay, shine shugaban kaza, ko shine shugaban fati, ko shine gwamna, ko shine shugaban ƙasa, ko shine kaza. Da su ake zama a yi wa kai da kai mafita, ba wai ƙasa ba. Kana kallo ka san cewa wannan tsari ne na kai da kai dan a fitar da kai daga kunya, ko a yaƙi wane, ko kuma a ƙwace mulki daga hannun wane. Amma da an zo magana shugabanci, kana ganin waccan gwamnatin fa 2015 zuwa 19, sai da aka yi wata 6 ba naɗa ministoci ba. Shugaban ƙasa yana ta dawurwurar da suwa ma zai naɗa, suwa ya taho da su, bai ma tsaya ya gane ma aikin da ke gabansa ba, da suwa zai aikin. Ka taho filin bal kawai da kai sai bal ɗin, babu team, babu coach, babu mai tsaron raga, babu ma plan na nawa kake so ka ci, baka san ma ƙarfin mai ake cewa shi kansa opponent ɗinka ba, baka san ma karfinsa ba. To ta ya za ka fara winning? Sai ka ɗauko gola ka sa shi a striker, ka ɗauko striker ka sa shi a gola. Haka aka dinga yi canje-canje har aka gama ba fuskanci ina ƙasar ta dosa.
To amma kuma ya za a yi da wancan karin magana da ake cewa da sabon gini gwanda yaɓe?
Wanda bai da bulo da simintin kenan shi zai yaɓe.
To amma lokacin ginin ai za a iya cewa zai ja wani lokaci, tunda magana ake ta
Na gaya maka gyara ƙasa, lokacin da su Amerika da su Ingila su Faransa suke turo mutanensu su shigo Afirka cikin zafi, cikin mutanen da ma ba su fuskanci rayuwa ba a lokacin wasu sashikan na Afirka, suke zuwa su yi gida don su saci ma'adanai, su zauna a garinku da sunan colonialism, su dinga ɗibar abin da Allah ya baku na ma'adanai suna kaiwa ƙasashen. Shekara nawa suna wannan abu? Akwai ƙasar da aka yi colonizing ɗinta shekara nawa? Za ga wata shi colonizing na shekara 20, wasu shekara 50, akwai wanda sun fi shekara nawa under colonial masters, wasu har yau suna nan suna ɓangare ne da ɓangare kawai, ana ganin ba a ba su ba. To ko Najeriya ma yanzu ana neocolonialism ne, ba wai magana an baka freedom ne na economy da political ba. Tafawa Balewa ya mutu yana cewa an ba mu political independence ne, ba ba mu economic independence ba, wanda har yanzu kusan a hakan ake. So in dai har wayancan za su ɗebi shekaru suna extorting Africa, suna extorting ƙasar ku don su dinga tatsar abin da za su je su gina ƙasar su, yau mun waye gari mun yi witnessing cewa sun gina ƙasar tasu ko kuma suna ginawa. Mu me zai hana mu ɗauki long term plan da za mu ma mu gina? Na gaya maka ba magana ce ta ni da kai yanzu mu mora ba, abu ne da shekara 60 bayan nan da aka ce an ba mu Najeriya yancin kai, da aiki tukuru aka dinga yi, wannan tsakani da Allah, wannan tsakani da Allah, yau da ɗan Najeriya a ƙasashen duniya da za su ɗaga mai kai ba su da yawa wallahi. To amma ba a yi ba. To ya zama wajibinmu ne yanzu, ni ina shekara 30 da ina ganin in Allah ya bani tsawon rai zan iya kaiwa 30 nan gaba, zan iya yin wasu abubuwa. To me zai hana na ba da wannan 30 ɗin gaba ɗaya wajen gina ƙasa? Wataƙila kafin nan mun yi recruiting wasu, su ma sun zo sun ɗaura akan wannan layin. Shekara 60 nan gaba sai ga ba irin wannan 60 ɗin da muka baro ba ce ta cewar dama a koma, wasu ma cewa suke dama a koma hannun Turawa. To kaga in muka ɗauki wannan layin muka ci gaba, ba mai wuri ba, abu ne da matsala ne da take ta ci, in ba a yi mata tufka ba, ba a san yaushe za ta tsaya ba, wanda ƙasar tana cikin verge ake cewa na rugujewa ga baki ɗaya.
To amma Sharfa, kafin ku fa an yi wasu mutane irin ku wanda za a ga daga bisani sai ga an ba su wasu mukamai a gwamnati ko kuma a federal ko kuma a jihohi, sai ka ji an yi shiru, abin kamar an shuka dusa.
Shi yasa muka kira wannan da jam'iyya da kuma manufa. Idan da a ce movement muka yi ko ƙungiya, magana ake ta ku zo, waye shugaba, waye sakatare, waye kaza, to me kuke so, kuɗi ne, mukami ne, ku zo mu baku.
To a yanzu ana yi a Najeriya kamar a ja wata jam'iyyar a jami, daga baya sai ga an yi forum guda ɗaya kuma dai bata sauya zanin.
Amma wannan Duk wannan ana yin sa ne a tsarin taimakon kai da kai. Ita tafiya kana fara ta ne akan manufarka. Me ka ɗauko za ka yi? Wanda ya ɗauko dama ya ƙudiri niyyar cewar so yake ya baza capacity, Gwamnati ta recognizing nasa, a zo a ja shi a bashi mukami. Wannan duk da hakan fa ba wai laifi bane ba. Manufa ita ce ba ka zuwa ka ce wai ka tarar da gari da gwamna da ɗan da sanata da ɗan majalisa da shugaban ƙasa da ministoci da kwamishinoni duk gurɓatattu, ka ce rana ɗaya kake so ka sauya wannan. A'a, dole akwai mutanen da za ka yi selecting ku shiga. Amma abin da muke faɗa shine mu muna da namu manufar, wanda ko da mun shiga wannan manufar za mu ci gaba da aiwatarwa a cikin gwamnati har Allah ya kai lokacin da za a ce dukkaninmu masu irin wannan manufar ne a cikin gwamnati. A sannan ne al'umma za ka ga daga kan shugaban ƙasa mutumin kirki, ɓangaren kotu judiciary mutanen kirki, legislature, senate da kuma House of Reps mutanen kirki, in ka dawo gwamnoni mutanen kirki, in ka dawo kuma me ake ce musu 'yan majalisun jiha mutanen kirki, ka zo kwamishinonin su, ciyamomi, kansiloli, duk sai ka yi wannan. Kowane ɓangare system ne da ko ido na yi in kunne yana ciwo za a ga akwai matsala, ko a ce kafa tana ciwo. To amma a haka ba zai yiwu a ce ido na ciwo, hanci na ciwo, baki, kunne, kafa, hannu. Mu fa Najeriya tsarin da muke nan. To ba laifi bane in an fara gyara ɗaya daga nan a matsa ɗaya daga nan matsa ɗaya, ko da hakan zai ɗauki tsawon lokaci.
To, mita 98.5 zangon FM Nasara Rediyo ke magana. Nan gaba kaɗan za mu buɗe muku layukan waya domin ku shigo ku yi tambaya ko kuma gudunmawa da shawari a cikin wannan shiri namu. 02022919985 ko kuma 02082443985. Sai mu je kan tambaya ta kusan biyun ƙarshe. Ana ganin kamar wannan tafiya da aka ɗauko kamar kwangila ce. Wani tabbaci za a ba al'umma na cewa babu gudu ba ja da baya?
To kwangila ta a gyara matasa?
Ba wai a gyara matasa ba, ana ganin daga an samu manya-manya an ɗan jiƙa musu aljihunsu ko kuma an musu.
To ai tsakanin babba da wannan tafiyar shine ni ko wanda suke makusanta na ko shugabanci, wanda dukkanin ba za mu fi mutum 100 ba. A lissafin siyasa ƙuri'a ɗaya ɗaya gare mu. Abin da muke gaya mutane shine ko Sharfaddin ko wani na kusa da Sharfaddin ya je ya karɓi miliyan 100 ko biliyan ko tiriliyan ma, to ƙuri'arsa aka siya. Ran da zai fito ya ce muku ga wani dattijo ko kalle shi ko gabe da capacity, ba shi ne zai muku aikin ba, kuna da wanda ya fi shi, ku aje wanda Sharfaddin ya tallata muku, ɗauki wanda ya ai mu manufan mu kenan. Mu kanmu ba so muke abu son zuciyarmu ba, so muke abu gaskiyar mu. In aka gaba mu da gaskiya a ƙyale mu abu gaskiya. Ai ba magana ce ta sai abin da muka ce ba. Shi yasa za ga kullum ina ga mutane ba fa tafiya ta bace ba, tafiyar mu ce. Ba ni kaɗai zan yi ta ba sai da kai. Saboda haka yadda nake cewa a yi abin kirki, a yanzu sahabbai sun bar duniya, annabawa sun bar duniya, an daina musulunci. Saboda menene? Saboda sun yadda da abin da ake mai kyau ne. Kowa ya yadda, mun yadda, musulmi sun yadda cewar wannan abin da ake mai kyau ne. To haka ajanda take. In har abin da aka ce maka mai kyau ne, ko mahaifinka na raye ya gaya ma, ko bayan ya rasu kai, ko wasiya aka ce ya bari, in ka zo ka kalli abin mai kyau ne sai ka yi. To so muke a yi tsarin da ba wai kada ma ka bar ɗan adam da son zuciyarsa, ai kowa ɗan adam ne, yakan iya shiga wani abu na son zuciya a siye shi. To amma ku tabbatar da ɗan siyasa ya siyi banza. Za ka zo ne ka kama Sharfaddin ka ce to ga miliyan 100, wannan miliyan 100 Sharfaddin fa shi kaɗai ka bawa ita. Sharfaddin ya fito ya ce to yanzu ga wani dattijo ɗan shekara 80 ko ɗan shekara 90, da Allah ku zo ku zaɓe shi, ko ɗan 70 wanda kun kalle shi kun ga to ga wanda kuma ya fi, to ku tafi wanda ya fi mana. Ba sai Sharfaddin ya gaya muku ba. Sharfaddin zai iya mutuwa, zai iya canza ra'ayi, zai iya yin komai, zai iya karɓar kuɗi, duk kasa a hakan ne ma. Amma abin da muke so, kada wani ya yadda wani ya amfani da shi. Dukkanin mutane ne masu hankali, mun kuma san me ya dace. Abin da ya fi kamata kenan. Ba na tunanin a wayannan 'yan siyasar namu da haƙƙin talaka zai biyo hannunsu, lafiyarka, kuɗin tsaronka, kuɗin yi maka titina, kuɗin yi maka tallafi, duk su kankane su zuba aljihunsu. Yau kuma a ce wannan kuɗin suka ɗauko suka kira wani matashi, wai ga wannan kuɗin wai ya je ya gaya matasa su canza rayuwarsu. Ai da za su canza da tun suna offices ko kuma suna cikin siyasa za su yi amfani da wannan su canza. Ba wani ɗan siyasa da nake tunanin zai ɗaukar nauyin tafiyar wannan, na wai ya ɗauki nauyin wannan tafiyar, dan ba ma tafiya ce irin tasu ba.
To Sharba, ai daman tsoron da ake yanzu ka ɗauki shugaba guda ka ce ka siye shi, a ƙaddara hakan ta faru ya siyu, kaga ai ka gurɓata magoya bayan sa zuciya ko ka samu.
Wallahi ba a gurɓata ba, sai dai idan ba system ka gina ba, mutum ka gina.
To yanzu an yi tunani duba wani ba shi ma
yanzu kamar kalle gwamnatin Kano yanzu, ba gwamna ya tafi wani gwamna ya shiga ba, an daina gwamnati a Kano saboda mai system ne, kujera ce in dai ka hau kai zaka aiki. To abin da muke gina shine ko Sharfaddin ya sauka daga wannan kujerar, wani mai capacity, wani wanda ya fi Sharfaddin sanin me ake yi, zai zo ya hau kuma a ci gaba. Sharfaddin ne kawai absent, one vote aka rasa Amma akwai millions of followership na matasa da suna nan a unguwanni, ƙauyuka, za su zaɓi matasa masu kishi, masu ƙarfin jini, masu ilimi, wanda suke da duration na aiki. Zai iya cewa nan da shekara 30 ma ga manufar da muke so mu cimma. In shi Allah bai bashi tsawon rai ba, za ga abokanansa ko abokanan tafiyarsa, colleagues kenan, su Allah ya ba su kuma sun kai wannan manufar. Amma ka ɗauko ɗan shekara 80, ta ya zai ma budget ɗin abin da zai kai shekara 30? A shekara 8 za a gyara Najeriya? Ai ba zai yiwu ba.
Amma tsoron da ake sharfa, an gan ku a hotunan ku ko in ce bidiyoyin ku sun yaɗu a duniya a kafafe, duk wanda yake binka yake bin wasu masu irin ra'ayinka da kuma tunani irin naka na ƙoƙarin a ga an ciyar da matasa gaba da kuma ƙasa. Kun je gurin wasu manya, ya kamata a buɗe mai sauraro me ake yi a wannan
Tabbas, duk wanda ya sanni ya sanni a layin gwagwarmaya. Duk ɗan gwagwarmaya baya ba ka raba shi da ɗan siyasa. Saboda me? Tun kana yi a rediyo, a TV, za ta kai level ɗin da zai ce zo, me shawararka? Ni abu ɗaya nake faɗa nan gidan rediyo ne, ina ƙara maimaitawa. A Najeriya, daga kansila zuwa shugaban ƙasa, personally ni Sharfaddin, idan akwai wanda ya taɓa ɗaukar 10,000 zuwa sama ya taɓa cewa gashi wannan na baka ne don wani ƙudiri ko kuma ka je kai wata buƙata ko na sa ka wani aiki, in bai fito ya tona asiri ba, to ina ta cewar duk da kalmar tana nauyi, amma dai shi Allah ya tona masa nasa. Ai abu ne ganin ka da ɗan siyasa sai a tambaye ka me ka je yi. Ni a 'yan siyasa da aka taɓa ganina da su, ina ji dududu ba su fi mutum biyar ba. Ba wanda na taɓa zuwa wajensa personally. Wani ma ka je ne kawai dai ganin cewar wane ne zaka ɗauki hoto da shi don kai posting, amma ba wai don ka yarda da aƙidarsa, don wani taro ne haɗa ku zaka zo kai posting. Su kuma mutane kowa da irin fahimtar da zai yi. Amma magana gaskiya ita ce babu wani ɗan siyasa da yake behind wannan abun. Kuma a da mun haɗu da 'yan siyasa wanda a halin yanzu ma ni taka tsantsan nake da wasu 'yan siyasar waɗanda ma na saki jiki da su a da, ina tunanin su za su yi, su za su yi, kafin na fahimci cewar kai wannan ma duk faɓata lokaci ne. In muna so mu gyara, mu zo mu yi na kirki kawai, mu daina biye wa'annan da 'ya'yansu kawai suka sani da jikokinsu.
Wato an sha ku
Eh, an sha mu mun warke, mun tura, mun tura, mun gaba hanya bace ba. An ɗebi malamai, an kira, an musu kaza. Tun ana kamfen da famfon fura da famfon nono, za a yi muku lafiya, za a yi muku kaza, duk an gano ƙarya ce. An dawo addini. Wannan zaɓen da aka yi ba abin da ya taka rawar gani irin addini. Kiristanci an yi amfani da shi, an yi amfani da musulunci. To shi ma yanzu mutane sun waye. Me za a yi? Ni ban ma san da me yanzu 'yan siyasa za su dawo su yi wa mutane kamfen ba. An ce za a yi musu titi, ba a yi ba. Lafiya ba a yi ba. Makaranta ba a yi ba. Tsaro babu. An dawo an ce to su kalli addinin su kawai, su kare mutuncin addini. Wani yana gaya min ya je siyan Alkur'ani, an ce ya ninka kuɗinsa sau uku, ya kasa siya a Muslim Muslim ticket. To me amfanin yanzu wannan? Za a ga an yi amfani da komai, sun kare karfinsu wajen yaudarar ta kai makwarar da ba ma wani option ne. Ba su san, ban san da mai dan siyasa zai ƙara da ya kamfen ba, zai ƙara cewa mutane wai kaza zan muku. Duk abin da ya faɗa da kansa zaka nemo bidiyonsa ka gashi nan yana faɗar kuma bai ba, kuma yau ya ƙara dawa wannan wuta da ruwa. Tun 1999 ake magana wuta da ruwa. Kai, tun kafin nan, tun jamhuriya ta ɗaya ake magana za ya muku wuta, za ya muku ruwa. Kullum cewa muke jiya an fi samun wuta, shekaran jiya ma an fi samun wuta, shekarar baya an fi samun wuta. Kullum abin lalacewa yake, haka ruwa, haka lafiya, haka abin da ya shafi infrastructure, tituna zaka je gani na garuruwa. To me ma ɗan siyasa zai zo ya faɗa? Sun riga da sun gama. Magana ita ce sun kasa, sun gaza. Wayannan dattawan sun gaza. Mu ɗebo matasa sabon jini, mu ba su mukami. Ana buƙatar new generation ne, fresh, da ba su san corruption ba. Yanzu matashi wannan ka ba shi miliyan 200, ya gani yake ya cuci Najeriya gaba ɗaya. Amma wannan fa sai ya saci tiriliyan a shekara 80, sai ya sace tiriliyan yana ɗan shekara 80. Amma yanzu matashi ka zo, duk buƙatar ba ta wuce gida, mota, ya aure, iya ƙarshen ta kenan. Amma kana ɗauko tsoho, za a ga sata ce da babu lissafi, ba ma ka rasa gane ina zai kai wannan. Kawai ya san ya zo gan gargargara. Shi a siyasan ma ba ƙara neman wani position zai ba. Sannan 'ya'yan nasa ma wasu ba gane su yake ba. Wallahi akwai wanda 'ya'yansa 30 ba zai iya lissafa ma daga sama zuwa ƙasa ba, amma ya ɗiba kuɗin da su ma ba su san ina za su kai ba. Ana ta bishasha kamar yadda dan uwa ke faɗa. Ka je fejikan su ka ga yadda ake mota. Yaro ƙarami yana da mota ta kai 40, 50, duk ɗaya ba ta ƙasa da miliyan 100, 200 kaza. Irin wannan rayuwar, asibiti ana neman nurse da za a ba da sirinji kyauta babu shi. So yaushe za mu yi ta zama a haka? Shi yasa muke buƙatar sabon jini, sabon tsari, sabon generation, sabuwar jam'iyya.
Mita 98.5 zangon FM. Tuni na ga layukan waya suna buga. Bar mu je ga layi na farko mu ji me shawarar sa ko wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Da muke tare?
Da wannan rana ko barkanku da wannan lokaci. Magana ya kuma shayi da kinan bai da karamar hukumar Dawakin Kudu.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya duk batutuwan da kake faɗi tun farko ina bibiyar labaran nan kuma ina jin su. Don magana ta gaskiya, abubuwan da kake faɗi da haka ne, kuma ya kamata mu al'umma fa mu san shugabannin da mu dinga zaɓa, domin wallahi waɗannan shugabannin da ake ganin sun riga sun gaza a daidai wannan lokaci. To ya kamata mu ɗauko matasa a cikinmu domin su suka san kishin mu, suka san ciwon kansu, waɗanda za su kawo gyara a wannan ƙasa tamu ko kuma a jiha a ƙasar mu baki ɗaya. Na gode, ya kuma kai da kenan bai da karamar hukumar Dawakin Kudu, da fatan Allah zai koma da shi gida. Na gode.
To, masha Allah,
Malam Yakubu, ka ji mai irin ra'ayi da kuma tunani wanda kake magana a cikinsa. Bari mu je mu ƙara jin waya kan layi. Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Musa ko?
Na'am, Malam Abdul da Comrade Musa shi kalamu muryar mutan Geza ne kan lai.
To, barka dai Malam Musa.
Na ma ƙwarai da gaske mun ji batutuwa da shi kansa Comrade tattauna. Kuma ni kamar abin da ya ja hankali na, musamman batutuwan su na baya. Dangane da zaka ji akwai mutane da dama wa'ancan irin su Sardauna da Tafawa Balewa da zaka ji ana batun cewa su tun daga kamar matasantakar su suka fara yunkuri na ƙoƙarin kawo ci gaba a ƙasa ko na mai kama da haka.
Gaskiya.
Shi ne nake so shi Comrade ya gane mana hanya. Kamar ba ka ganin su a lokacin matasantakar tasu zaka ga akwai wasu mutane manya waɗanda suke shige musu gaba ganin cewa ba tare da kyashi ba sun kawo wannan ci gaban. To amma kuma idan ka kwatanta da kamar matasan mu na yanzu, ko da matashi ya taso yana da kamar ƙoƙari na yunkurin ganin cewa wani ci gaba, za ga cewa su kansu kamar shugabannin namu na yanzu da tijawan, za ga cewa suna sai za su ce zo din, to amma kuma za ga kamar turin ma je ka mutu za su yi masa, alhalin ba wai taimaka masa za su yi ba. To kamar ya za ka yi duba da kamar wannan batun na tsakanin matasan bayan da kuma matasan yanzu? Mutashin kallama muryar mutum Geza, Allah mai da bako gida lafiya.
Muna godiya Malam Musa Hashim. Kamar da ya kamata wannan
A dan ba shi amsa. Eh, kamar maganar da kake matasan baya, ai akwai dattijai masu son kishi, akwai kuma dattijai wayanda su kashe ma kishin suke. Idan ka kalli yanzu wayanda suka reni irin manyan 'yan siyasan da suka taimaki Najeriya, za ga manya ne, dattijai ne wayanda a halin yanzu ma akwai su. Yanzu mu ba mu fara wannan tafiyar ba, ban san adadin malamai manya da dattijai da kuma manyan mutane za su kira ka cewar zo ga tsari. Ba wai tsari na a kauda tafiya ba fa, tsari na ya za a ba ku shawara. Har yanzu akwai su irin wanda suka yi mawancan trainer. Akwai abin da na gaya maka yanzu, mu muna ganin mun ɗauko da ƙasashe ma mun yi tsallake, ya ce ai sai kun dawo baya. Dattijo ne ya kai shekara kusan 70 da wani abu, ya kira mu yake mana wannan nasiha. To har yanzu akwai irin wayannan dattijan wanda za su yi guiding mutane, su ɗaura matasa a kan layi, amma fa ba su ne wayannan na cikin jam'iyyu ba, ba kuma su ne irin wayanda suka lalata Najeriya ba.
To me bambancin su?
Bambancin su ne wayannan dattijai ne da suke son kishi, suke son al'umma, suke son su bar baya mai kyau, suka san suna da 'ya'ya da jikokin da za su bar wa Najeriya, suna neman wayanda za su koyar su gina Najeriya. Wayancan su kuma gidaje gare su a Ingila da Amerika, wanda sun ga 'ya'yansu gashi mun aje muku kuɗi ga account kaza, ga reserve na kaza, da in Najeriya ta kace me ku tsallake ku gudu ku bar wayannan yawa ko da ta ɓaci. To wannan shi
Assalamu alaikum. Na muke tare?
Alhamdulillah, kai tsaye sunana Alkasim Isa. Ina yawan kuma bako barka da zuwa.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ina babban bako a wani ɓangare guda kuma yawanci za ga musamman a kafafen social media kenan, za ga wasu matasan kamar ba su fiye goyon bayan abun ba, wasu kuma za ga suna jifa da cewar yawanci wanda hanyar kuka fi toshe wajen yadda su kansu irin manya masu madafun iko ba za su kuɗi ba zai tasiri a kansu ba. Allah ne su
Sai ka ɗan koma baya, magana taka ta ɗan yi ƙasa, ka ɗan maimaita tambayar da kai ka ce kamar ya.
A nan shine yawanci za a ga musamman a social media wasu daga cikin matasan ba sani ba ko rashin cikin kai ne yasa ba su goyi bayan abun ba, sannan kuma ba a gefe guda ka ji wasu suna cewa wace hanya suka bi domin ganin musamman irin kuɗi da ya yi tasiri a kansu, musamman irin manyan 'yan siyasa da yawansu masu madafun iko. Allah mai da shi gida lafiya.
To, muna godiya da wannan gudunmawa. Tambayar tasa in na fahimta. Ka san wani sa'in sai ka taho daga sai a shigo da wasu abubuwa irin na ƙalubale. Ka san aka ce za a gwagwarmaya akwai abubuwa da suka Barazana ta kuɗi, barazana ta rai, lafiya, abubuwa dai.
Gaskiya ne. ta rai, ta me,
To wasu hanyoyi kuka bi da irin wannan? Na san shiri ne na sirri ko?
To wannan abin da zai iya fitowa fili shine In dai har shi ɗin da yake maganar ya ƙudiri aniya kuma ya ɗauki aƙidar cewa zai yi, to ya ɗauka cewar babu mai hana shi sai Allah. In dai za ka yi abin alheri, ba ka jiran wai wane zai zo ya ma kaza, wane zai zo ma, sai dai mataki, ɗaukan mataki ba laifi ba ne ba. Amma ba ka tafiya ka ga matsala ka ce wai ba kai tunanin mai solution ɗinta ba. Duk wannan abubuwan mun auna su, kuma mun sani za a zo za a kai wannan matakin. Duk ɗan gwagwarmaya babban burinsa ya ga al'umma a bayansa. Yau in Sharfaddin ya san in ya kira matasa guda 1000 a jihar Kano za su fito tsaya a bayansa, ba inda har gaban gwamna za ka je gaya mai gaskiya.
Ga lokaci ya cin mana, Sharba, wanda gashi kuma waya har yanzu tana ƙara shigowa. Idan hali yayi za mu ƙara neman ka a karo na gaba.
To, babu damuwa.
Wani fata kake ga matasa?
To, fatanmu shine matasanmu fa sai sun cire tsoro. Na je wani dattijo ya hira a BBC jiya yake cewa matasa sun zama lusarai. Da gaske ne sun zama lusarai. Ni nan na fita protest akan abin da ya shafi ɗalibai, amma wallahi babu ɗalibi 1000 a wannan protest ɗin. 500 ma babu. Sai ma'aikata, sai sauran 'yan ƙungiyoyi, sai 'yan kasuwa. Wato mun zama wasu lusarai da ba ma iya jin cewar za mu iya. Da mun zauna jiran yanzu jirgin sama, da an zauna jiran irin matasanmu wasu zo su yi, da wani ce ma zai har abada ba za a tashi sama ba. Amma su tuna cewar wasu ne fa suka zauna suka yi wannan project ɗin. To duk abin da ka ga wani yayi, ka sa a ranka cewar kai ma fa za ka iya. Mu sa jajircewa da courage da nuna cewar fa ba tsoro ba ne ba abin nan, ba kuma faɗa ake ba, demokaradiyya ce. Kuma yanzu ma abin ya yi sauƙin da ba za ka zo ka ce wai irin na da da ake zuwa, me ake cewa, door to door ba. Yanzu akwai social media, akwai talabijin, akwai rediyoyi da za ka iya tura sako barkatai mutane miliyan su gani. To akwai hanyoyi da suka sauƙaƙa engagement ma da zai kai ka into danger. Wannan abin na nufin cewar hanyar ta sauƙaƙa. So matasa su sa a ran cewar wannan abun fa mai yiwuwa ne, ba kuma abin da zai tsayar da mu in dai mun sa da gaske za mu yi, za mu iya cimma manufanmu. Wannan shine saƙon.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Masu sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Matasa. A madadin shi babban bakon namu Sharfaddin Bature da muka kasance da shi. Kuma idan hali ya yi, in shirye-shirye sun yi nisa, za mu ƙara shigo da shi wannan gida namu domin mu ji irin wata waina ake cewa ɓangaren matasan da kuma irin ci gaba ko kuma akasin hakan da aka samu. Zainab Muhammad Inuwa ita ce shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida. Ni kuma sunana Abdulmubdu Ado Abubakar na kasance da ku. Nake cewa ku ci gaba da sauraron Nasara Rediyo, amanar talaka. Eh, dan yi wa Zainab magana ta kawo min wayata. Ai na ga tun da daga kin shigo. Ina Ujara? Da Allah ta dan miƙo min wayata. Fatima, dan yi mata magana.
Hello?
A'a, ba hoto ba ne ba ma. Zan karanta announcement ne, gashi na gani. Ya zan manta? Waya mun sauri wayata. Ya zan manta?
Nasara Amanar Talaka. Mita 98.5.
Ga ta nan.
Ɗauko mana.
Ka sa fifi. A ɗauko zan ko in yi musu sanarwar kawai da baki.
Ko ka sa
Ai na gane.
Ka san me ka riƙe? To sa musu mana.
Bari mu sanar.
To, jama'a, mun gama program.
Nasara Rediyo Amanar Talaka, da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni ta cikin shirin Dandalin Matasa. Amma kafin sannan, sanarwa ce daga hukumar.